Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, akwai rahotanni da muka samu akan cewa waɗansu ɓata gari suna tara tituna a nan cikin ƙwaryar birnin Kano, musamman cikin unguwar Sabon Gari, nan cikin unguwar Nasarawa, GRA da kuma wurare daban-daban, inda suke wa mutane fashi da makami, kuma suna sanye da baƙaƙen kaya wanda in ka gansu kai ka ce ma wato 'yan sanda ne. Wannan ne yasa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 45 a wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da fada da cikawa, ya ba da umarni akan cewa lalle lalle a yi bibiya a tabbatar da cewa waɗannan ɓata gari wato sun zo hannu. Haka zalika, a daidai lokacin da ya ba da wannan umarni, sai muka samu rahoto daga wani bawan Allah, wato ranar 20 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, akan cewa waɗansu ɓata gari sun tare shi a unguwar Badawa, wanda da baƙaƙen kaya, sun sanya baƙaƙen kaya, suka yi masa fashi na mota. Bayan sun tsare shi, ya ɗauka ma'aikata ne, suka fito inda suka ce ya buɗe boot. Yana yunƙurin buɗe boot ɗin, wani ya ɗauki makami ya buga masa aka, suka ɗauki motar wato suka gudu da ita. Wanda kuma mai girma kwamishina ya ce lalle lalle a tabbatar da waɗannan ɓata gari a sun zo hannu. Wanda bincike aka dawo da bincike babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wato ɓangaren anti-car theft, wanda suke bincike da bibiya akan abin da ya shafi wato sata da kuma fashi na mota, wanda kuma aka kai ga nasarar kama waɗannan da kuke gani, wanda bayan an kama su, ita wannan mota wato aka samo ta inda suka je suka sayar da ita, wato a jihar Plateau, wato garin Yalwan Shandam. Wanda kuma dalilin kama su ɗin ya yi sanadiyar samuwa waɗannan motoci da kuke gani ga su, wanda waɗannan motoci guda huɗu, ta farkon nan an samu masu ita, gashi nan zai mana bayani wanda aka yi fashi, ya aka yi wato aka yi masa fashin. Waɗannan kuma, ku matsa daga, ku matsa kaɗan, ku matsa. Waɗannan da kuke gani, waɗannan motar da kuke gani tana ɗaya daga cikin motocin da aka samu wanda har yanzu wato ba a gane mai su ba. Ita wannan da kuke gani, ita wannan motar gata, akwai alamun cewa ma fenti aka yi mata, an canja mata fasali, wato an yi mata fenti. Ita ma ga wannan har yanzu ita ma mun samo ta, ga lambar ta nan, wanda ita ma wato ba a samu mai ita ba. Zan juya domin ku gansu, ko Allah zai sa masu waɗannan motoci su gan su. In sun gansu, kai tsaye za su zuwa nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sashen hulɗa da jama'a, ofis ɗinmu kenan, domin ganin cewa an bincika. Wannan motar gata, har sun riga ma sun canja mata fenti da yunƙurin wato za a je ita ma a sai da ita. Ita ma wannan gata Corolla LE, ba a samu mai ita ba, wanda yanzu haka muna ci gaba da bincike da kuma ganowa wasu motocin da suke irin waɗannan abubuwa da su. Gashi da in sun yi fashin su a nan jihar Kano, wato sai su fitar da su wasu jihar. Wannan da kuke ganin ta an samu mai ita, alhamdulillahi. Za ku ji bayani ya aka yi wannan aka yi masa wannan fashi. To ga su dai, kafin na tambayi mai wannan motar, bari su mana bayani dalla dalla fashin da suka yi a nan cikin gari da kuma ya aka yi suka karɓi motar da ina suka kai ta. Saurare ni, kalle ni nan, kai min magana da ƙarfi. Me sunanka?
Sunana Auwalu.
A da ƙarfi mana.
Sunana Auwalu Abdulaziz.
Shekarunka nawa?
28.
A ina kake da zama?
A kasuwar Takari Brigade.
Na?
Kasuwar Takari Brigade.
To ba mu labari ranan nan da abin ya faru, me kuka yi? Gaskiya za ka gaya mu.
Gaskiya ranar da abin ya faru muna zaune wajen cin abinci a nan Imba Nepo Enugu Road. Sai muka haɗu da Emma da Godwin, suka ce mana wancan mai motar ya sha giya, mu bi shi, ya kamata mu karɓi motar shi tunda akwai mai siya. Muka biyo shi, muka hau babura, muka biyo shi har nan kwanan Ni'ima. Iya zuwa nan muka sa mai taya, muka tsayar da shi da fitila, muka ce ya fito ya buɗe boot ɗin shi, yana tare da wani.
Wane kalan kaya kuka sa?
Baƙaƙen kaya ne.
To ya me aka yi masa?
Kawai ca muka yi ya fito, da ya fito yana ƙoƙarin buɗe boot muka karɓi mukullin, muka karɓi wayoyinsu.
Me aka buga masa?
Ba abin da aka buga mai, ba a ji mai ciwo ba, ba abin da aka yi mai.
To dan kaga baya nan ko? Ina aka kai motar?
To an gani dai an ce min Jos aka kai mota.
To wannan waye a kusa da kai?
Eh, wannan abokina ne Adam.
Ya sunansa?
Adamu.
Shi wace rawa ya taka lokacin?
Ya gefe kawai shi dai mun abin da ya yi kawai mun an ga an karɓi mota, an mai magana ya zo ya tuƙa mu tafi.
Ina aka yi kai, ya aka yi da motar?
Eh, a Jos ya aka ce min an kai mota.
Nawa aka sayar da ita?
An ce min wai an siyar da mota 560,000.
Nawa aka baka?
An ban 160,000.
Me kai da shi?
Kawai na yi kashe-kashe na shi.
Suna?
Sunana Adam.
Shekaru?
Shekara ta 23.
A ina kake da zama?
Ina zama a nan gidan kara.
To, ba mu labarin ranar da aka yi fashin nan, kai wace rawa ka taka?
Eh to, ni gaskiya
Me kai? Gaskiya za ka faɗa.
Eh, ni gaskiya ina gefe. Aka kira ni aka ce in zo in ja mota, na ja mota.
To, a motar nawa aka baka a kuɗin?
40,000 aka bani.
Gaba ɗaya?
Ni a ciki 40,000 aka bani.
To, wannan laifi da kuke aikatawa kun kai shekara nawa kuna aikata? Gaskiya za ka gaya mu. Ka san dai na san komai ko?
Eh, ka san
Kuma ka ga dai motocin da aka samu.
Ga wannan motocin ni ba ban san su.
To, ina jin ka.
Yawwa, ni dai so ɗaya ne ranar muka je kuma.
Haka kuke faɗa ai.
Mu so ɗaya ne ranar.
Zo kai, a wannan motar, ya kuke da wannan motar? Da ƙarfi za ka magana.
Motar babana ce.
Da ƙarfi mana.
Motar babana ce.
To, me ya faru da kai? A taƙaice.
Na tafi Da daddare ya aike ni, akwai wata ƙanwata ba ta da lafiya, na tafi kai musu
A taƙaice, me ya faru ranar da kai?
Na taho hanya Airport Road, na tsallako titin Ashen Road, kafin kai Ashen Road suna tsaye.
Su waye?
Mutane ne da baƙaƙen kaya, mutum biyu da kayan 'yan sanda a jikinsu. Sai suka min fitila, sai na tsaya. Ina tsaya kawai suka sa min bindiga in fito. Ina fitowa ɗaya ya bi ni da wuƙa zai soka min a ciki, sai na gudu na bar mai mota. Suka hau suka yi Ashen Road.
Ka gane su?
Eh, na gane su.
Suna ina?
Ga su nan.
Na'am? Matso, nuna min su da hannunka.
Wannan shi ya karɓa.
Wanne ne karɓi motar?
Wannan.
Wanne a ciki?
Farin.
Wannan? Shi ya karɓa ma motar? To, ya ka ji da ka ga motar nan ta dawo?
Na ji daɗi sosai.
To, alhamdulillahi, kun ji dai daga wancan bincike na wancan mota da aka binciko a cikin ikon Allah, wato aka same ta kuma aka kamo waɗannan. Yanzu aka ga wani ya zo mun samu tasa, shi ma ya gane su ma ya ce su suka yi masa fashin. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano yanzu haka ya ba da umarni, an ba mu umarni daga kotu akan cewa a ci gaba da gashi, a ci gaba da bincike. Duk daɗewar da suka yi suna wannan ta'asa sun daɗe, domin wancan ya ce tun watan 6 abin sai faru, wannan watan 7, to ta iya yiwuwa sun daɗe suna wannan aika-aika, wanda kuma wasu da yawa in an ganin su da kayan 'yan sanda sai a ɗauka 'yan sanda ne. Wannan ɓata gari dama aduwar mutane mun san ba za ta bar su ba. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Duk wanda ya gane motarsa a nan, to kai tsaye zai iya kiran waɗannan lambobi da kuka ga mun sa a cikin wannan bidiyo domin bibiya, ko kai tsaye a zo sashen hulɗa da jama'a da ke hedikwatar 'yan sanda nan Bompai, wato ofis ɗin su PPRO kenan, ofis ɗinmu kenan, domin bincikawa. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Haka zalika bayan waɗannan motocin ma ga wani a dai sahun da muka samu na fashi, ko Allah zai sa mai shi zai gani, gashi nan lambar Gwale 0954, shi ma mun same shi ne a irin waɗannan wanda suke fashi ɗin. Mun gode da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.